Abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi domin shi, shine don ya bauta masa. Don haka, man arada Allahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, to zai sanar da shi ilmi mai zurfi na addini. Saboda haka wannan daura ba ƙaramar amfani za mu yi ba in Allah yarda. To kamar yadda na gaya muku, a nan wannan salo da muka ɗauko, ni a nan zan dakata, saboda in Allah ya sa mana da nisan kwana, gobe zan zo in ɗora a kai. Amma a muzakirar da aka baku, za ku ga wurare da aka sassanya, aka yi, aka bar dash dash. To tun daga shuruɗin, sharaɗin da yake ta ta'allaƙu bi shakhsil mufti, ainihin shi mufti ɗin shakhsiyarsa, me ya kamata ya sani, za ku ga na sa at-takalif, sai na ce uzkur ma'ana takalif. So yanzu kuna da golden opportunity, za ku tafi in kuka je gida, kowa a jikin muzakirar shi sai rubuta ta'arifi na takalifi. In mun zo ba za mu zo muna irin na yau cewa waye zai yi, waye bai ba. Zan samu shi ya bani suna kawai, kira sunan wani kawai, yi mana ta'arifin kaza, wani yi mana ta'arifin kaza, wani yi mana ta'arifin kaza. Al-islam, wannan ko kana bacci aka tashe ka, ko malin ka aka yi za ka tashi, ba za ka bata ba al-islam. Shurut al-akhlaqiyya, al-thiqa, in an ce al-thiqa, ana magana al-thiqa, me ake nufi da thiqa? Al-amana. To duk wayannan wuraren da muka sassa, zaka ga mun sa lamba, mun sa Roman figures. In an zo lamba 4, shurut fikiriya wa tarbawiyya, min ahammaha salamatu dhihn. Me ake nufi da salamatu dhihn? To wayannan abubuwa da za mu tattara har mu je ƙarshe, su ne za su baka dama ka zama ɗalibin ilimi. Ba ka zama malami ba fa. Kar ka ɗauka wai ka zama malami, aka zama ɗalibin ilimi. In ka samu wayannan, to shine zaka ce to yanzu na fara shiga sahun ɗaliban ilimi. Amma yanzu ka ga mutum dagajan dagajan da shi, sai ce wai shi malami ne. Ko mu yanzu ai tajawuzan, duk wanda ya ce mana malamai, mun san tajawuzan ne. Dan ba malamai sai ka ce mana malamai. Amma akwai malamai, wallahi ko ɗaliban ilimin ba mu kai ba. So wannan shi ne, saboda haka yanzu zan ba wa alƙali, mun riga mun yi ta'arifin shi kwanaki. So lokaci daura ce wannan, ba menene ba, ba muhadara ba ce, ba sai mun zauna mana cewa shine wane, shine wane, shine wane. Wanda bai san alƙali ba yanzu zai san shi kilalin takardar da zai gabatar yanzu. Shi takardar da zai gabatar, alƙali zai gabatar da ita ne. Akwai matasa a cikin wanda za su yi haka. So malam zai mana shi nazari ne na usulul Imam Malik bin Anas. Kuma in baka san usul ɗin waɗannan malaman ba, wallahi ba ka girmama su ba. Sai ka san me suka dogara da shi, me ye mazhabar su ta tafi ma kai. Kowane malami to shine za ka fara musu adalci. Sannan har za ka zo ka zama malami haki. Ka san haki? Babbaga. In aka mata tambaya ka ce, bar ga mai malam wane ya ce a cikin mazhaba kaza, mai malam wane ya ce, to sai ka zo ka ce kana hikayar abin da ya faɗa ne, ba kai ba ta ka ka kai ba ruwan ka kenan. In malamin hadisi ya zo ya ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya gama. Yanzu matsalar ta koma kan shi. Amma idan ya kama maka hadisi na an wani, an wani, an wani, har ya zo kan manzon Allah, ya baka kai ne za ka tantance ya da ko bai. So Malam Murtala Nasir Alƙali Al-Misri zai gabatar mana da shi zuwa sallah. Sannan bayan an idar da sallah, an huta, an ci abinci, za a zuwa dora a zuwa lokacin da ya sallar nasa. Gobe in Allah ya kai mu da nisan kwana, zan kuma iya sai zo sai dora a kan nawa, sai mu sake tsayawa a daidai yadda ta tashi, kuma sai dora nashi. Kwas ɗin na kwana 2, mutum ya daure ya yi ijtihadi sosai. Muna so wayannan ilimin muka guda uku, muna so nan gaba kowane ɗalibin ilimi akalla ya itikanin su. Domin ka san ilmin usul fiqh, ilmin qawaid al-fiqhiyya, Da kuma ilimin maqasid shari'a. Idan mutum ya haɗa wa'annan abubuwa guda uku, aƙalla ya ɗora ɗan ba wajen sanin makama na abin da malamai suke dogaro da shi wajen wato istinbatin su da kuma abin da yasa suke ƙin hadisi daga mutum ya ƙi. Yanzu Imam Ahmad za ka ga cewa ya ƙi amfani, in akwai ma hadisi da ifi shi zai amfani da shi, ya ƙi amfani da kiyasi. Amma Imam Malik ya ga hadisi shi kuma gashi nan ma ingantacce ne, ce ba zai aiki shi ba. Saboda me? Saboda ba ya ce ai shi a Madina ya tashi, ya tashi a Madina, ya samu kuɗin tabi'ai, haka ne ko? Madina a nan birnin ilimi. Sai ce bai ga mutanen Madina, malaman Madina guda bakwai ga saba, sai ce bai same su suna amfani da wani. Wataƙila kai da kake kumban baki baka san hadisin da aka yi, wataƙila ka soke shi, wataƙila tunda malaman ba sai aiki da shi ba, ba a amfani da shi. Kai kuma kai ihada da nasikh wal mansukh na hadisai ba, sai ka zo ka ce ai ga hadisi kuma kuru ina ganin kuma an ɗaya hadisi. To malam zai za mu ji abubuwa Allah, tunda manzuma ce, to dole sai kun ɗauki alƙalami da fensir ɗinku don abubuwan da zai faɗa ba ba ciki. So da fatan malam zai ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, waɗanda suke da farar takarda a hannunsu su ɗauki farar takardan. In sun ɗauke ta sai su juya ta, ma'ana a haka za a ɗauke ta sai a juya farar takarda wacce ba a rubuta komai ba, A4. Idan ka ɗauki A4, idan ka juya ta haka, to sai ka sanya biro sai ka raba ta biyu. Idan ka raba ta biyu, nan ɓangaren sai ka rubuta usulul fiqh, nan ɓangaren sai ka rubuta usulul mazhab. Usulul fiqh rabi na farko hannun dama, rabi na hannun hagu sai ka rubuta usulul mazhab. Ba sai ka sa biro ko waya ba, ka sa biro kawai ka ja haka a tsaye kawai. Wani yana neman rula ba kakal dan ka koma gida ka yi kwafi. Yanzu ina faɗa da sauri, in baka rubuta ba zan maimaita ba. Kawai ka sa biro, ba a baku farar takarda ba empty haka wacce ba komai a ciki, to kawai ku sa biro ku kwantar da ita ku raba ta biyu. Wani ya raba ta a tsaye, to ba zai samu abin da nake so a rubuta ba. Sai da na nuna ku na ce a haka zaka kwantar da ita, sannan sai ka raba ta biyu. Kaga abin zai yi faɗi, kowane ɓangare yana da faɗi. Idan kun raba ta biyu hakan nan a kwance, tana horizontal kenan, kun raba ta biyu haka, nan ɓangaren hannun dama ka rubuta usulul fiqhi, ɓangaren hannun hagu ka rubuta usulul mazhab. To ɓangaren da ka rubuta usulul fiqhi, ɓangaren da ka rubuta usulul fiqhi, to a ƙarƙashin usulul fiqhi ɗin nan sai ka ja mai layi. In ka ja layi, ka san yadda ake at-tashjir, ma'ana kai mai shajara, kai mai rarrabe rarrabe. Idan ka ja layi ƙarƙashin usulul fiqh, to sai ka ja mai layi kashi huɗu, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Sai ka ja mai layi 1 2 3 4. Ina gani la'alla sai na ba da misali. Kun ga yadda na yi haka? Ko ba haka ba ne? Yawwa. To nan sama ba kun rubuta usulul fiqh ba a nan sama? Usulul fiqh an rubuta ko? Na'am. To wannan nan wurin da ka raba shi gida huɗu ɗin nan duk an gan shi ko? To layi na farko a ƙarƙashin shi sai ka rubuta layi na farko, an raba shi dai kashi huɗu ko? To za ka yi rubutu guda huɗu a ƙarƙashi. Layi na farko ka rubuta al-ahkam, kawai al-ahkam. Ƙarƙashin layi na farko, aro na farko ka rubuta al-ahkam. Aro na biyu ka rubuta al-adilla, al-adilla. Aro na uku ka rubuta dilalatul alfaz, dilalatul alfaz, dilalatul alfaz. Ba jam'in adilla ba kenan? Dilalatul alfaz. Aro na huɗu ka rubuta at-ta'arud wat-tarjih, at-ta'arud wat-tarjih, at-ta'arud wat-tarjih.
Na fi so mai haka. A yanzu haka projector ɗina yana nan akan kujera na ajiye, amma gara kowa ya rubuta da hannu da yanzu in muku projecting ɗin shi a kyauta. Yasa na bar projector ɗin, kowa in ya rubuta da hannu zai riƙe. A cikin kuwa zai faɗa min abin da ya rubuta? Wani ya daga hannu. Yau can malam na can baya ɗin nan mai hula taɓa ni ka sha hadisi sunanta ko me ke mu ji. Na'am. Na'am. Al-ahkam. Masha Allah. Dilalatul alfaz, babu ad-dilala, dilalatul alfaz, ba alifin da lam, mudaf mudaf ilayhi. At-ta'arud wa tarjih, madalla. To jama'a, kun ga wannan abubuwan guda huɗu su ne ilimin usulul fiqh. Ilimin usulul fiqh ya ƙunshi waɗannan abubuwa ne kadai guda huɗu. Ilimin usulul fiqh ya ƙunshi al-ahkam. Ilimin usulul fiqh ya ƙunshi al-adilla. Ilimin usulul fiqh ya ƙunshi dilalatul alfaz. Ilimin usulul fiqh ya ƙunshi at-ta'arud wa tarjih. To idan ka hada wayannan guda hudun, ka hada ilimin usulul fiqh. To me yasa nake so na karatar da usulul mazhab ba usulul fiqh ba? Saboda shi usulul mazhab wani ɓangare ne na usulul fiqh. Akhassu wa adaqqu, akhassu wa adaqqu. Ana gane magana ta? To ɗaya ɓangaren ba shi ba ne aka rubuta usulul mazhab, usulul mazhab. To kawai sai ku rubuta abu ɗaya a ƙarƙashin shi: adillatul mazhab, adillatul mazhab wa kayfiyatu ta'amul ma'aha, adillatul mazhab wa kayfiyatu ta'amul ma'aha. Shikenan. Adillatul mazhab wa kayfiyatu ta'amul ma'aha, adillatul mazhab wa kayfiyatu ta'amul ma'aha. Wa zai karanta? Na'am malam. Na'am. To madalla. To a ƙarƙashin usulul fiqhi, tunda ba shi zan karantar ba, don haka ba buƙatan ku yi rubutu, amma abin da kuka rubuta, ku rubuta al-ahkam ko? In aka zo wurin al-ahkam, al-ahkam ɗin guda nawa ne? Guda biyar ne ko? Na'am, auto ko kuma a'a, na ga malam zai baku satan ansa, shi yasa ne wani faɗa kar ya baku satan ansa.
Saboda neman sami kyautar.
Malam sai da baka kyautar shayi na, kuma dama na tsofaffi ne shi wannan shayin. Na'am, ba siga ciki amma sai dai zuma kam. Al-ahkam a ainihin wurin malaman fiqh hukunce hukunce guda nawa ne? Ana ce musu al-ahkamut taklifiyya ko? Na'am. Guda nawa ne? Guda biyar. To a wane ne zai iya faɗa min al-ahkamut taklifiyya? Ba na so na shiga cikin usul fiqh. Wato waɗanda suka karantar da mu usul fiqh mun sha wuya a hannunsu matuƙa gaya. Wato waɗanda sun ƙware ne matuƙa kan usul fiqh. Ana mamaki in ka ci jarabawansu. To ba na so na zurfafa ciki, amma sama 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 al-ahkam ash-shar'iyya ko al-ahkam ash-shar'iyya guda nawa ne muka ce? Guda biyar. Wane ne zai iya faɗa mun biyar ɗin nan? Na'am malam, ni ke tsaye ka faɗa mana mu ga tsayin ka sosai. Na'am, da Allah a ba da microphone ɗin, ya yake da suna? Na'am, a ba shi microphone mu ji.
Ahkamu shar'iyya guda biyar.
Guda biyar ne.
Farko akwai al-wujub.
Ya ce akwai alwujubu ko?
Akwai al-mandub.
Akwai almandubu ko?
Akwai al-haram.
Alharam ko?
Akwai al-makruh.
Akwai almakruh.
Akwai al-mubah.
Almubah ko? To yadda ya faɗa, na ji yadda ya faɗa. In akwai wanda bai yadda ba ya karɓa mu ji shi wani me zai ce. Tartibi? In dai kalmomin alfas ɗin ɗaya ne babu laifi, amma inda akwai wanda shi lafazzan shi daban ne, To sai ya canza. Da akwai wanda zai ba da wasu lafizan daban ba wannan wanda bai yadda da wannan ba. Ya ce mana da akwai alwujub, da akwai almandu, da akwai Almuharram, akwai almakruh, da akwai almubah. Haka ya faɗa ko? To ko da akwai wanda zai da akwai wanda ya ganin cewa ba daidai ba ne wannan? Daidai ne? Sai dai mene? Almene? To alfaz din, to a bayar mu ji in akwai wani wanda zai faɗi wasu lafuzza ba wannan ba. Muna magana akan al-ahkamu at-taklifiyya guda biyar. Wane ne wanda zai faɗa ya daga hannu mana a bashi? Na'am.
Al-wujub.
Ai ya faɗi al-wujub malam.
Hurma.
Hurma shi ya ce, kai me kace? Me kace malam Ishaq? Al-haram ya ce, kai kuma me kace? Al-hurma mata aure kenan. Karɓo min lasifika ɗina. Ka san Larabawa in ba ce hurma hurma hurma. In ka je kana dawafi inda mace sai haka hurma hurma haram haram hurma. Kai ana magana a ahkamut taklifiya ko bata baka abin kari ba ne yau. Ya ce hurma. Na'am malam. Eh. Alwajibu. To ko mene? Alfardu. To za mu shiga rikicin Hanafiya da Malikiya kenan. To na'am. Ana cewa sunna. To abin da nake so ko abin nan, ko daga nan muka tsaya a wannan karatun yau, in muka tashi a nan, gyaran da zan yi a nan kaɗai in muka tashi a nan ya ishe mu. Ko ba mu komai ba in muka gyara wannan abin, saboda duk abin da aka faɗa duk kuskure ne. Duk kuskure ne. Yadda abin yake shine, in ana magana akan al-ahkamu taklifiyya, baka cewa alwajibu. Shi alwajibu siffa ne na aikin. Zaka ce as-salatu wajibatun, as-sawmu wajibun. Amma meye hukuncin sallah? Al-ijabu, ba alwajibu ba. Dan haka yadda aka fara faɗa, yadda aka sa faɗa alwujubu, almandubu, almuharram, almakruhu, almubahu, ko almuharram, almubahu, wa'annan duka ba su ne daidai ba. Lafazan terminology ɗin, mustalah ɗin kuskure ne yadda aka saba wa ɗalibai da faɗan wannan kalmomin. Hukunci aka faɗa. Me ita sallah wajiba ce. Idan ka zo shi usul fiqh ba yana ta'amuli ba ne da nassoshi na Alqur'ani da Allah ya ce wa aqimus salata. Aqimus salata yadullu ala mene? In ka ce yadullu ala alwujubi yadda kuka saba faɗa kuskure ne, sai dai ka ce yadullu ala ijabi, yana wajabtarwa ne. Idan ka ce fa idza halaltum fastadu, fi'li amr ne ko? To sai ka ce ne yadullu alal ibaha, kar ka ce yadullu alal mubahi. A'a, yadullu alal ibaha shine malaman usul fiqh, alqawaid fiqhiyya suka ce al'amru ba'da al-hazri yufidu al-ibaha, ba yufidu al-mubahu ba. Al'amru ba'da al-hazri, inda aka ce kar ku yi abu, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillakum bahimatul an'ami ghayra muhillis saidi wa antum hurum, kaga an haramta. To kuma da aka ce wa idza halaltum fastadu, an ba da umarni, to sai zamo al'amru ba'da al-hazri yadullu ala al-ibaha, kar ka ce yadullu ala al-mubah. Ko kun gane? Da haka abu na farko wannan sai mun samu wani lokaci, malam ya mana alkawari ma zai sa a yi mana daura ta usulul fiqh. A ka san mu azharawa usulul fiqh mu yana da wuya wallahi malam, za a sha kwakwa iri iri. Abun da ake cewa shine sai ka ce makon ka ce alwujubu, sai ka ce alhukumu shar'i ko al-ahkamu shar'iyya, sai ka ce al-ijab. Aqimus sala yadullu ala al-ijab, fa idza halaltum fastadu yadullu ala al-ibaha. Wala yaznuna yadullu ala at-tahrim, ba yadullu ala al-muharram ba.
Zinat ce Muharram, amma al-khitabu shar'i din at-tahrimu ne. Al-khitabu shar'i at-tahrim ne, amma zinan ita ce haram. Dole ka bambance dan ya zama ka san abin da kake faɗa. Idan misali aka zo a mun yi magana kan ibaha ko idan aka zo misali kan ainihin a mustahabbi, laula an ashqa ala ummati la'amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin, sai ka ce yadullu ala nadabi. Al-khitab yanzu hadisin annabi ba al-khitab shar'i ba ne, to hada al-khitab yadullu ala nadabi, ba yadullu ala al-mandubi ba. Gwaranci ne mutum yake yi. So dole in kana karatu ilimin usul fiqi, shi yasa ake fara karantar da yan sanawiya lokacin sun balaga ko sun kusa balaga, suna da hankalin da zai iya ɗaukan magana ya bambance alwajibu da al-ijab, da almandubu da annadabu, da at-tahrimu da ainihin alharamu, da almubahu da al'ibaha, da alkaraha da almakruhu, daban-daban ne. To wannan kenan. A ni ma na dan fara asirin zihini kenan. A so wannan al-ahkam yadda kuka faɗe su kuskure ne, amma ba sai kun gyara ba, saboda akwai daman da za mu samu mu yi daura kan usul fiqh, shi kuma daban ne, kar mu haɗa gabas da yamma. Na ce usul fiqh ya ƙunshi abubuwa guda huɗu: akwai al-ahkam, sai al-adilla ko? Al-adilla din su ne kaman al-kitabu was sunna wal ijma'u wal qiyas, wanda an yi ittifaki akai, sauran kuma an yi saɓani akai. Sai abu na uku da usul fiqh ya kunsa shine dilalatul alfaz. In an zo wurin dilalatul alfaz, kaman al'amr wan nahyu, lafazi yana nuni akan umarni ko kuma hani. To wannan umarnin in na wajibi ne sai a ce mai al-ijabu, an koma al-ahkamu shar'iyya. In kuma na mustahabbanci sai a ce mai annadabu, an koma can. Al'amr wan nahyu, dilalatul alfaz, da akwai al'amr wan nahyu, da akwai al'am wal khas, akwai al-mutlaq wal muqayyad, akwai an-nass wal zahir, akwai al-mujmal wal mubayyan, da akwai an-nasikh wal mansukh, da akwai al-muhkam wal mutashabih. Duka wa'annan abubuwa ne wa'anda ake gani daga cikin dilalatul alfaz idan nassi na shari'a ya zo. Sai abu na ƙarshe shine at-ta'arud wa tarjih, wanda duk wanda ya karanci usul fiqh zai ga a ƙarshen littafi an kawo at-ta'arud wa tarjih. Wayannan abubuwa guda huɗu su ne abin da suka ƙunshi ilimin usulul fiqh. Amma mu mun ce wannan littafin da za mu karanta zai magana ne akan mene? Akan usulul mazhabi ko? To yan cikin usulul fiqh a ciki ne kuma wannan usulul fiqh din a wurin Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya da Hanafiya akwai al-ijabu, akwai annadabu, akwai al-ibaha, akwai al-karaha, akwai at-tahrim, duka mazahib din. Idan ka zo sauran mazahib din, wurin al-adilla akwai al-kitabu, akwai as-sunna, da akwai wanda ya ja da su. In ka zo wurin dalalatul alfaz, da akwai al'amru, akwai annahayu, akwai al'amu, akwai al-mutlaq, akwai al-muqayyad, akwai al-khas, akwai an-nass, akwai al-zahir, akwai an-nasikh, akwai al-mansukh, al-muhkam, al-mutashabih, duka da akwai a kowace mazhaba. At-ta'arud wa tarjih, kowace mazhaba suna kallon nassoshin da suka yi ta'arudi da juna kuma su yi tarjihi. Shi yasa idan ka ɗauko littafin usulul fiqh sai ka gani mun ɗauko littafin usulul fiqh, mawallafin shi ba hanbale ne, mu muna karantawa a nan Malikawa kuma muna tafiya lafiya lau, saboda wannan usul ɗin sun haɗu. Amma idan ka zo wurin kashi na biyu, me kashi na biyu? Me kuka rubuta a kashi na biyu? Al'adilla. To al'adilla ɗin a nan ne ake samun takun saƙa. Dukkan mazahib ɗin ba sai da alkitabu ba. To yaya za a yi at-ta'amul, ya za a yi ta'amuli da alkitabu? Shi yasa adillatul fiqhi wa kayfiyatu ta'amul ma'aha. Dukkan mazahib din ba su yadda da as-sunna ba, amma me yasa suke saɓani akan hadisi ɗaya? Duk sun yadda da al-qiyas, duk sun yadda da al-ijma' ko? To dan haka a wannan baituka da za mu karanta za a fitar mana da usul guda 16. Usul guda nawa? 16, su ne usulu mazhabil Imami Malik. Dan haka inda da dama za mu rubuta su. Wancan gyaran da ne muku kadai, tunda na zo ƙasar nan ban taɓa jin wanda ya faɗi al-ahkamut tashri'iyya daidai ba.
Kowa in ya miƙe alwujubu alkaza, a'a, wannan ba su ba ne. Wannan kana faɗan siffan as-salatu ne, menene as-sawmu ne da sauransu. As-salatu wajibatun, as-sawmu wajibun. An ce al-ahkamu tashri'iyya, ka ce wajibun. A'a, sai dai al-ijab. Na'am, so na'am, to tambaya biyu. Malam mai tambaya ta farko nan, barin fara daga nan, me kace? Na'am. Na'am, ana iya faɗan, ana iya amfani da al-istihbab, la ba'as. Na'am, wurin annadab. Na'am.
Na fahimta kuskuren da muke babba ne da kai bayani shi ne muna mai da kalmomin ɗauke su a matsayin kamar ko sun fa'il da sauransu.
A'a, kai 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 kai, bashi bashi, babu ismul fa'il ciki. Sarfa kuma wannan wani darasi ne daban, karka sa mu tafi nan wurin. Karka sa mu tafi nan wurin. Dukkan su almasadar ne. Al-ijab masdar ne na aujaba. Al-wujubu masdar ne na wajaba. Na'am, al-wajib sifa ce. Sifa ce al-wajib. Da haka ka gani ba ma dan kama shiga wurin sarfu, domin in muka zo ɓangaren sarfu kuma kowace za mu faɗi sunanta ma'aunin sarfu. In an ce al-ijabu masdar ne na aujaba, al-ibaha masdar ne na abaha. Dan haka fa idza halastum fasfadu, abaha Allahu al-istiyad ba'da tahlili. Abaha, dan haka sai ya zama al-ibaha shine al-hukm shar'i din al-ibaha. Amma in ka ce al-mubah, ya zama cewa ma'ana kamar mutum bai fahimci me nassin ba ma. So da Allah wannan kar mu shiga cikin sarfa sosai, za mu saki layi kuma. So abin da kenan mu tsaya a haka. Al-ahkamu, usul mazhab al-imam Malik muka ce guda nawa ne? Guda 16. Saboda haka za mu karanta wa'annan baituka da ke hannunku dan za mu dakata ƙarfe 1 saura kwata, saura mun minti 10 na tsaya insha Allah. A minti nawa? Minti 7 kai ko minti 8, yanda 37 ko? To don haka saura mun minti 7 na tsaya. Cikin minti 7 din insha Allah muna so mu karanta wa'annan baituka da ke hannunku, ku ɗauki biro in akwai buƙatan gyara a gyara. Yace nazamu usulul Imam Malik ibn Anas. Kun ga an ce usulul Imam Malik ko? Kun gane kenan mun ɗauko wani ɓangare ne na usulul fiqh ko? A cikin wannan nazam ɗin za mu yi magana akan al-ahkam, babu ruwanmu da al-ahkam. A cikin wannan nazam ɗin za mu yi magana akan menene at-tarjihu wa ta'arud. Muna so ne mu magana akan ad-dilala ɗin ko kuma na'am, dilala, adilla. Za mu yi magana ne akan al-adilla. A cikin magana kan adilla za mu tsakuro wani abu daga cikin dilalatul alfaz. To usul fiqh yakan shafi da adilla da dilalatul alfaz, usulul mazhab. So ku kula, ya ce nazamaha al-allama Abu al-Abbas ko Ahmad ibn Muhammad, wanda aka fi sani da Ibn Abi Kaf, a wani wurin kuma Ibn Abi Quffa, Quffa da kafun da fa'un, al-Mahjubi ko al-Walati al-Muritani. Yace alhamdulillahi alladhi qad fahama dalail ash-shar'i al-aziz al-ulama, thumma as-salatu was-salamu abadan على النبي الهاشمي أم على النبي الهاشمي أحمد وأهله الغر وصحبه الكرام والتابعين لهم على الدوام. وبعد، فالقصد بهذا النظم الوجيز ذكر مباني الفقه في الشرع العزيز. فقلت والله المعين أستعين وأستمد منه فتحه المبين. أدلة المذهب مذهب الأغر مالك الإمام 16، نص الكتاب ثم نص السنة، سنة من له أتم المنة، وظاهر الكتاب وظاهر من سنة من بالفضل كله قمن، ثم الدليل من كتاب الله. Wannan shine na uku, duk zan dawo da sa ku jajja layi akai dan ku gane. Thumma dalilu min kitabillahi, thumma dalilu sunnatul awahi. Na 10, wa min usulihi allati biha yaqul tanbihu qur'anin wa sunnatir rasul. Na huɗu kenan. Wa hujjatul ladayhi mafhumul kitab wa sunnatul hadi ila nahjis sawab. Na biyar kenan.
Yace summata tanbihu kitabillahi summa tanbihu sunnatil ladhi jahan azum, na shida kenan. Summa ijma'un na bakwai kenan, ko wa qaisun na takwas kenan, wa amalu madinatin na tara kenan, wa amalu madinatin rasuli askha man badal, baiti na 14. Wa qawlu sahabihi, kaga qawlu sahaba dalili na 10 kenan a malikiya. Wal istihsani na 11 kenan, wa huwa iktifa'u ma lahu rujhani. Wa qila bal huwa dalilun yanqazif fi nafsin man bil ijtihad muttasif. Sannan ya ce walakin at-ta'biru anhu yaqsuru anhu fala yu'lamu kayfa yukhbaru, baiti na 17. Wa saddu abwab zara'i'il fasad, saddu zari'a ko shine dalili na 12 a malikiya. Fa malikun lahu ala dhihi i'timad. Sai dalili na 13 a malikiya, wa hujjatul ladayhi al-istishab wa ra'ayuhu fi dhalika la yu'abu. Dalili na 14 shine khabarul wahid, wa khabarul wahid hujjatul ladayhi ba'd furu'il fiqh tunbi'u alayhi. Sai dalili na 15 a mashabar malikiya shine al-masalihul mursala, wa bil masalihi anaitul mursala lahu tijajun hafizathu naqala. Sai dalili na ƙarshe na 16 a mashabar malikiya, kuma har malikawan sun yi saɓani akan wannan na 16, shine wa ra'ayu khulfin kana tawran ya'malu bi wa bihi anhu tawran ya'dilu. Wani lokaci al-Imam Malik yana amfani da mura'atul khilaf a matsayin dalili, wani lokaci yakan yi watsi da shi. Zamu zo mu magana akan me ake nufi da mura'atul khilaf. Wa hal ala mujtahidin ra'ayul khilafi yajibu am la qad jara fihi ikhtilafun. To daga nan wurin mun gama da usul mazhabil malikiyya guda 16. To sai alqawaid al-fiqhiyya al-khams al-kubra, ƙa'idojin fiqhu guda biyar manya-manya. Wa'annan ƙa'idoji guda biyar za mu karanta su a wa'annan baituka, ga sunan baituka takwas ne, amma za mu buƙaci a haddace su. Baituka 30 kamar yadda malam ya faɗa, za a ɗan samu da akwai mushkila a ce za a haddace, amma baiti takwas ɗin nan na ƙarshe su ne ƙa'idoji guda biyar na ainihin wadda malaman mazahib gaba ɗaya malaman musulunci sun yi ittifaki akan waɗannan ƙa'idoji guda biyar, ana aiki da su, su ne asalin shari'a gaba ɗaya. Don haka za a haddace su gaba ɗaya. Idan Allah ya ba mu lokaci cikin karatun da malam ya ce za a yi nan gaba akan alƙawa'idul fiqhiyya, da akwai littafin al-Imam al-Wansharisi wanda ya kawo ƙa'idoji na fiqhun alƙawa'idul fiqhiyya akan mashabar malikiyya, kusan baiti 200, baiti 100 da wani abu ya kawo na Wansharisi, mujalladi ɗaya ne in ban manta ba, zan zo da shi a gani insha Allahu, za a sa shi domin a fahimce su suma. To wa'annan ƙa'idoji malam ya ce wa hadhihi khamsu qawa'idun zukir anna furu' al-fiqh fiha tanhasir. Yace duk furu'a, duk ilimin fiqh tun daga tsarki har babun musabaka ƙarshe kenan, gaba ɗaya fiqhu ya tattaru a wa'annan ƙa'idoji guda biyar ne. Wahaya al-yaqinu hukmuhu la yarfa'u, ku ja ne layi a ƙasan shi. Al-yaqinu hukmuhu la yarfa'u, al-yaqinu hukmuhu la yarfa'u. Sai na'am bishakki, na'am al-yaqinu hukmuhu la yarfa'u bishakki, ko bal hukmul yaqini yuttaba. Sai na biyu, wa dararun yuzalu, ku ja mai layi, ka'ida ta biyu. Na uku, wat taysiru ma'a mashaqqatin yaduru, wat taysiru ma'a mashaqqatin yaduru haythu ma taqa. Na huɗu, wa kullu mal 'adatu fihi tadkhulu, ada muhakkama urfi kenan. Wa kullu mal 'adatu fihi tadkhulu min al umur fa hiya fihi tu'malu ko fihi ta'malu. Sai na biyar, walil maqasid al umuru tatba'u al umuru bi maqasidiha kenan. Wa qila zi ila al yaqini tarji'u. To muna iya tsayawa daidai nan wurin, ko da wayannan baitukan biyar in an haddace na yadda, ba sai an kai takwas ɗin ba, dan dai a ƙara dai sauƙi.
Na huɗu, baka ji na huɗu ba? Al-yaqinu hukumu la yarfa'u, ad-dararu yuzalu, at-taysiru yajlabu at-taysiru ma'a mashaqqatin yaduru, wa kullu man 'ada al-'ada. Sai na biyar, al-maqasidu ma'a walil maqasid al-umuru tutba'u. Sai ya ce wa qila lil urfi wa dhil qawaidi khamsatuha la khulfa fiha warid. Wa'annan ka'idoji biyar ba malamin da ya saɓani akan su, su ne asalin shari'ar musulunci. Qad tamma ma rumtu walillahi alhamid, minni hamdun da'imun laysa yabid, wa atyabu salati ma asna salami ala Muhammadin wa alihi alkiram. To ko da baituka biyar din farko din aka haddace, sun tattara mana alqawaidu alkhamsa. Ina gani za mu tsaya a nan wurin saboda kiran sallah. Idan mun dawo za mu fitar da wa'annan. Na faɗa muku ƙa'ida ta ɗaya, ta biyu har zuwa ta 16, amma ban bari kun jajja layi ba. Bayan ban bari kun ja layi ba, abin da yasa ban ce ku ja layi ba, a da yake baiti yake yi, baiti yana sa ka tankwara harshenka dan dai ma'aunin ya fita, amma da akwai lafazzan da su ya kamata a yi amfani da su. Kaman baiti na 9 ya ce summa dalilu min kitabillahi summa dalilu sunnatul awahi. Wannan shine dalilul khitabi kenan. To amma kuma a can gaba zaka gani ya kawo wani wuri inda ya ce a inda ya ce a wani wuri gaba ya ce summa tambihu, baiti na 12, tambihu kitabillahi summa tambihu sunnatul ladhi jahan azum. Kafin wannan ya ce yawa baiti na 10 ya ce wa min usulihi allati biha yaqulu tambihu qur'anin wa sunnatir rasul. Baiti na 10, a baiti na 10 ya ce tambihu qur'anin wa sunnatir rasul. A baiti na 12 kuma ya ce summa tambihu kitabillahi. To me bambancin wancan baiti na 10 da baiti na 12? A baiti na 10 ya ce tambihu qur'anin wa sunnatir rasul. A baiti na 12 ya ce summa tambihu kitabillahi summa tambihu sunnatil ladhi jahan azum. To me duk ya ce musu tambihi? So saboda matsala ne na ma'auni shi yasa bai warware ba. Amma in mun yi sallan azhar insha Allah za a ɗau biro, kowanne zan bashi sunan da malamai suka raɗa me. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Kun ji mukaddima da aka yi. Abin da zai ba ku mamaki, duk littattafan usulul fiqh wanda muke karantawa da shauransu, abin da malam ya yi gyaran nan haka su suke rubutawa. Za ku iya tunawa littattafan usulul fiqh haka ake bayani. To wani lokaci abu kankani sai kaga wani malami ya fito da shi, ya fito da shi. Wato shine shi sa kaga ake rubuta al-akhta sha'i'a, kuskure wanda yake ya gama kowa da kowa, har ma abin an ɗauka ba kuskure ba ne. Yanzu nan ka zo ka ce al-ahkamul kamsa, kawai za ce maka al-wajib, al-haram, al-makruh, al-mubah, al-mandub, haka za a yi ta gaya maka su, kuma mutum baya jin cewa ma yayi kuskure ne. Kun fahimta ko? Akwai wani lokaci haka littafin Radul Azhan mun sake buga shi sabon bugu. To ka san a jiki an sa Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an, aka ce li Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, li Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Waye zai gano mana kuskuren da yake wurin? Wane ne? Zan ba kyautan 1000. Eh? Ame? Abi, me yasa? Saboda hikaya ne. Me yasa ya zama hikaya? Saboda sunan shi, sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne. Haka ne? Ba sunan shi ba kunya ba ne. Ba kunyan shi ba ne, bai da ɗabakar. Idan yana da ɗabakar, to sai a ce mishi Sheikh Abubakar, abinan Sheikh Abubakar. Ko baka? Sai ka ce sallamtu ala Abubakar, marartu bi Abubakar. Haka ne ko?
Yanzu dai wanda ya amsa sai dai a bashi 1000 na dala, amma ba ta naira ba kenan.
Ai dala dubun da nace, ai naira dubun da nace, ai hakan ke nufi. Naira 1000 ne. Ba abin da ya shafe ni in yana da fan taɓa sama, yana da naira 1000.
Abin da ya faru shine idan suna hikaya ne, ba asalin suna ba ne, ba kunya ba ne, ba a tasrifin shi, layan sarif. Saboda haka zaka ce ja'a Abubakar, sallamtu ala Abubakar. Ka gane? In ma ya kama zaka ce me za ka mafa'ulin bihi, ba na son kawo misalin ku na nahawu. Eh? Ra'aitu Abubakar. Wa maimakon ka ce ra'aitu Ababakar, sai ka ce ra'aitu Abubakar. Baya canjawa. Saboda hikaya kake yi, kai kana hakaito abin da yake ne, ba asalin sunan ba ne. To saboda haka, amma yanzu mutane inda za a sa tafsirin Sheikh Abubakar Gumi, sai a ce kaga ma ko larabcin ma ba su iya ba. Kai da kai gaskiyan kai za a ce za a min, kai ne za a ce kai kuskure. Kamar yanzu ne idan mutum ya zama mai riƙon amana, to shine bai da amana a wannan ƙasar da muke ciki. In ka zama mai gaskiya, to kai ne maƙaryaci. Amma in ka zama mai cin amana, mai kwashe dukiyar mutane, mai kaza, to kai ne ko mai gaskiyan, kai ne mai riƙon amana. So haka yake, idan kuskure ya yaɗu yayi yawa, so sai kawai a ƙyale shi haka. Haka ake yi. Saboda haka wannan gyaran da malai ba ƙaramin farin cikin shi ne ba. Na rubuta shi duka ni ma yanda kuke abin nan. Yanzu bakin cikin kawai da yake yi, na farko ina da matsaloli, dole ne in koma din. Amma ba na haka ba, karatun ina so in zauna har tun farko har ƙarshe da ni. Domin akwai abubuwan da yawa wanda zaka karu da shi a matsayinka na mai karantarwa, a matsayinka na wanda kake ɗalibin ilimi, kana neman ka karu. So wallahi zaka ji abubuwa da dama wanda yake zaka sha mamakin su, sun wuce maka a kwakwalwarka baka san da su ba. So ba wai hasara ba ne duk wanda yake karatu ka zo ka zauna, ko da ɗalibinka ne yana karatu, ka zo ka zauna ka saurare shi. Wataƙila ya masterin ɗin wata matsala wanda kai baka yi ba, sai ka ji ya warware ta abu mai yawa. Yanzu a wannan abubuwa da yawa zai yi, ni kuma zai wuce ni, duk da zan bi abin online, amma ba kamar ina zaune yana zaune yana yi ina ji ba. Domin ina can wataƙila wani abu ya bujuro, wataƙila ni bacci, wataƙila kaza. Saboda haka malam, Allah ya saka da alkhairi wannan karatu, kuma ku kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Ina ganin za a amfana ƙwarai da gaske a wannan daura. Idan kuka yi aka kammala ta, nan gaba in za a yi ku sai a ɗora muku, sai ya zama advanced level, ba wai kuma za a sake yin irin wannan ba in dai su wa'annan ya sake zuwa. Domin in za a yi din in advance din ne, to bai kamata wani sabo kuma ya shigo ba. Sai a ɗora muku har a kai ga inda muke so, ya zama cewa a zauna a tattauna, a ba ku dama ku yi debate a junanku, mu yi grouping ɗinku, wannan Musa wannan shine mazhaban Hanafiya, wancan mazhaban Shafi'iya, wannan Malikiya, wannan kaza, kowa ya defending ɗin mazhabansa. To a nan ne zaka gane cewa ashe in ka ga mutum yana Shafi'iya ko yana Malikiya ko yana kaza, ba za ka kuma kyamace shi ba, ba za ka ce kuma kai ba za ka bi sallah ba. Ga saukin abin, in mutum ya yi sallah, ya yi alwala, ya zo ya yi mai ya ci naman raƙumi a mazhaban Hanabila, alwala shi ta warware. Amma ba Malike sai ya ci naman raƙumin, sai ya zo ya wuce sallah, sai ba Hanbali sai ya zo ya bi shi. Amma inda ba Hanbali ne kuma ya ci, in ya zo ba zai bi shi ba, domin yana da yaƙi shi ma yana yaƙinin bai da alwala. Ka fahimta ko? To haka yake. Yanzu munan saboda an mana rangwame, idan aka samu cinkoso a masallaci sai ga mutum ya sallame a gaban liman. Amma Hanabila ba wani cinkoso da ya maka sauƙi da za ka yi sallah gaban liman. In kai sallah baka da sallah kawai, da kai da wanda bai taɓa yi ba daidai kuke. To waɗannan saɓani da ake samu da dalilin da yasa suke samun saɓanin shine malam ya fara kawo mana. Allah ya saka da alkhairi. Wayanda suka shirya wannan abu, Allah ya saka musu alkhairi. Alhaji Umar Mala, wanda yake shine kashin baya na wannan wuri, wanda yake duk abin da yake shafi musulunci baya ƙasa a gwiwa, muna fata Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Allah ya yaukaka mishi arzikin shi, Allah kuma ya sa aljanna duka ta zama mahaɗar mu gaba ɗaya da mu da ku. A nan zan miƙa wa shi mushirif na shi wannan daura wannan abun magana, ya muku bayanin da zai muku da sanarwar da zai yi insha Allah ta'ala.